Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da al'amuran ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan yadda suke ganin haɗin kan gwiwar wannan ƙasa ta AES tana ci gaba, domin kuwa duk wanda ya kasance yana ƙasar Nijar ko ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana amfanuwa da wannan ƙungiya, domin a halin yanzu wannan ƙungiya ita ce take fafutuka wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma akwai wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda talakawa da yawa suna fitowa su yi tsokaci a kai, musamman a fannin rashin tsaro. Haka zalika kuma a fannin ci gaba, mutane da yawa suna ganin cewa fa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta taɓa samun jajirtaccen shugaban ƙasa ba kamar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar zai bayyana haka, domin kuwa yana jin irin fafutukar da yake a koda yaushe wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Kuma mutane da yawa su ma suna yaba masa bisa irin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar ta Nijar. Haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a halin yanzu su ma suna fafutuka wajen ganin cewa sun gyara ƙasashen nasu kuma sun kawo ci gaba wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a koda yaushe. Wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana taimakawa waɗannan ƙasashe domin su samu ci gaba. Ga cikakkun waɗannan rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Baya bisa kanmu. To kai da Allah ya baka wannan mukamin, ya azama wannan nauyin, da wuya wato wannan ababen duka ka samu damar yin su. Muna gani, muna shi. A tarihin Jamhuriyar Nijar ba mu taɓa samun shugaban ƙasa wanda zai fitowa a gidan talabijin ya yi awa 2, awa 3.5, har wani lokaci awa 5 yana magana kawai saboda ya fahimtar da 'yan ƙasa, ya ba 'yan ƙasa labarin abin da ƙasa take ciki. A cikin tarihin Nijar ba mu taɓa samun shugaban ƙasa ba wanda zai ɗauko labari na leƙon sirrin ƙasarmu ya zo ya gaya ma 'yan ƙasa, saboda ya yarda da 'yan ƙasa, a ganinsa bai cancanta ba ya yi shiru, shi ya ji wani labari ga wani abu, ya zamna ya ƙyale shi a nan cikin biro, bai shaida ma al'umma ba. Jama'a, mu lura mu gane hutowar da duk shugaban ƙasar mu ya yi a shekarun nan a cikin firarraki da yake a gidan talabijin, kullum in ya fito sai ya tona sirri, ya ba da labari abinda 'yan ƙasa ba su sani ba, ba su taba sani ba. Ababe nawa aka yi a ƙasar nan, sai dai shugabanni su yi shuru kaf, su ce a'a, Secret d'État, secret défense, secret menene, secret menene, 'yan ƙasa ba su san abin da ake kulla ba. Amma kai, pripalo, da rana tsaka kake fitowa ka yi ma al'umma magana, ka shaida musu ina ƙasa ta sa gaba, ina ta kwana, wani irin hatsari ne ƙasa take ciki. Mon général, Allah tsare ka, Allah Ubangiji kuma ya baka nauyin sabke wannan ababen duka da na faɗi, wanda a daidai lokacin nan na fidda shakka ka dawo daga dogon balaguro da ka yi a ƙasar waje, zan dawo bisa kanta. Mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka.
'Yan ƙasa, bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum, su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa 2 ina yi musu zancen da na san zancen iska ne. Abinda duk na gaya musu, su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri. In na gaya musu don su yi la'akari, su yi amfani da shi, kar su faɗa tarkon maƙiya, kar su faɗa tarkon ƙasashen ga na mulkin mallaka na bauta. Na biyu, wanda sun kai tsayin daka kullum, su ci gaba da yin tsayin daka. Shi wa inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya fito ma inci, ba ta yiwuwa. Kuma inci ba ka biɗar shi kullum ka ce kai cikin morewa kake, bai yiwuwa. Shi yasa waɗannan da kaga sun gudu, sun yi ƙaramin jimiri, sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci, shine sun saba da banza, banza ta kunce musu. Puisque mun ce abin da 'yan ƙasa na 'yan ƙasa duka ba ne, abu na kurakurai ya ƙare. Abin da duk na ƙasa ne, wani bai da hanyar da zai ɗauka shi ya maida nashi. Muna ganin suna rubutawa cikin kawo wani rahoto waɗanga na réseau yanar gizo, su ce wani ministère an bashi miliyar. Kai, Niger cikin wanga ƙangi da muke, wani trésor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10. To cikin wannan ƙangi, kai in hankali na ɗauka, kana ɗauka irin wannan zancen, ka ji an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministère kaza. Wannan ba abin da ba ne. Kenan mutane su san da akwai mahassada, akwai macuta, akwai waɗanda ƙasar ga shekara 2 da mun kai ba mu gurhwane ba, ya tsone musu ido, tunda ba haka sun kai tsammani. Muna jin su suna gayi. Ko taro da an kai shekaran jiya, akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka. To kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka, kenan sai mun kaiwar haka. Yadda Allah ya ɗauki aron rai, Allah ne ya ɗauki aron rai, ba wani ba. Allah ne ya ɗauki aron rai, ba wani ba.
Mu lura mu gane cikin ababen da ka yi, mon général, musamman a fannin diplomasiya, wadda a yau na ɗauko zancenta, wato diplomasiya ce wadda ta ranar da ka zo ka girka ta kirki, wato diplomasiya wadda ba irin ta da ba ce. Muna cikin diplomasiya mai aiho alheri. Muna cikin diplomasiya, ku gafarce ni, wani lokaci da ce kamar ina son ce demokrasi, Allah raba mu.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka ya kamata a ce mutane da yawa sun marawa waɗannan shugabanni baya wajen ganin yadda suke tafiyar da al'amuran wannan ƙungiya, da kuma yadda mutane da yawa suke bayyana irin wasu al'amura waɗanda suke faruwa waɗannan ƙasashe na rashin daɗi. Sai dai mai sauraro, ka san cewa ba iya waɗannan ƙasashen ne a yanzu haka suke samun wannan tarzoma ba a kan lamarin ƙasashen, musamman ma ƙasar Najeriya. Ita ma a yanzu haka duk da ba ta cikin wannan tafiyar, Amma ita ma a halin yanzu tana cikin wani hali, domin duk wani ɗan ƙasar Najeriya a halin yanzu ya san irin yadda ake fama da rashin tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya, da kuma yadda rayuwa ta yi tsada, da kuma yadda mutane da yawa suke ƙorafi a kan rayuwa a ƙasar Najeriya ɗin gaba ɗaya. Domin in dai har kana rayuwa, to tabbas dole sai ka yi haƙuri a kan wasu al'amura, domin ba komai ne zai maka daɗi 100% ba kamar yadda kake so. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce a yi karatun ta nutsu wajen zaɓar shugabanni da kuma faɗar gaskiya akan yadda shugabanni suke gudanar da mulkinsu. Domin mai sauraro, za ka san cewa a wani lokacin za ka ga cewa shugaba yana fafutuka wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasa, haka zalika kuma ya gina ƙasa. Sai ka ga wasu daga cikin 'yan ƙasa sun fito suna ta tonon asiri a kan lamarin ƙasar. Sai ka ga waɗanda suka kasance ba 'yan ƙasar ba, waɗanda suke so su kawo ƙarshen wannan ƙasa, sun samu hanya wacce za su bi domin su ga sun kawo rinjaye a wannan ƙasa wanda zai tabbatar da mutane cewa wannan shugaba baya aiki. To a yanzu haka fa hakan ne take ta faruwa, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani baya gudanar da aiki kamar yadda ya kamata. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka yana ƙoƙari domin ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika shugabannin ƙasar Mali da Burkina Faso su ma a yanzu haka suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun gina waɗannan ƙasashe, haka zalika kuma sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe kamar yadda mutane da yawa suke so a yanzu haka. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa mana, amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.